Hello, welcome to Mabam Academy English da Hausa. A wannan shine bidiyon mu na ƙarshe akan part of speech. Yau za mu bayani akan interjection. So domin sauran bidiyon, sai ka ziyarci Mabam Academy a YouTube. Mun yi bayani akan part of speech takwas baki ɗaya. So interjection shi kalma ce mai nuna mai motsin rai, wato farin ciki ko kuwa baƙin ciki. Misali sun haɗa da oh, hey, hooray da sauransu. Hey, where can I get a recharge card? Or where can I find a recharge card? A nan hey yana nufin mai jimana. A jimana ina samu kati ne. Yes, I have got it. A nan yes yana nuna farin ciki. Idan wani abu ya baka wahala, daga baya ka samu ka yi shi, zaka ce, "Yes, I have got it." Kafin mu duba su a cikin jumla, bari mu duba ma'anoninsu ko kuwa aikinsu. Shi oh ana amfani da shi fiye da kusan dukkansu. Yana nuna farin ciki, I mean, yeah, surprise, da su farin ciki da su damuwa da sauransu. Shi kuwa hey yana nufin jimana, yanda na maka bayani a baya. Ana amfani da shi don jawo hankalin mutum kafin ka mishi magana. Shi kuwa wow yana nuna mai surprise, mamaki. Congratulations, wannan muna amfani da shi a yau da gobe, mun san ma'anarsa. Yana nufin mai albishir, ka nuna farin ciki ga wani. Ouch, wannan kalma ce da ake amfani da ita don me idan ka ji ciwo ko ka ji zafi, ka taka wani abu mai ciwo ko kuwa wani ya matsine ka, wannan wayyo ɗin nan shine ouch. Hooray yana nuna farin ciki. Bravo, wannan kalma ce da muke amfani da ita don me yaba wa wani. Idan wani ya yi wani abu na mamaki ko na burgewa, sai mu ce masa bravo. Yes yana nuna me ka yarda da abin da aka faɗa. Alas yana nuna tausayi. Sai a ƙarshe, yeah yana nuna farin ciki ko kuwa yabawa. Oh, I'm so sorry. Ce me kai sannu idan wani abu ya samu mutum, ko rasuwa ko wani abu. Hey, do you know Mabam? A jimana, ka san wane ne Mabam? Wow, your car is very beautiful. Kai, motarka tana da kyawu. Congratulations on your wedding day. Albishir ga ranar aurenka. Ouch, stop pinching me, please. Wayyo, ka daina matsina don Allah. Hooray, we are going home. Yeah, za mu tafi gida. Bravo, your work is fantastic. Ka yi ƙoƙari. WAEC naka ya yi kyau. Yes, we should go now. Eh, ya kamata mu tafi yanzu. Alas, his car is missing. Allah sarki, motarsa ta ɓata. Yeah, power is back. Yeah, an kawo wuta. Waɗannan su ne conjunctions, I mean interjections, wanda aka fi amfani da su a Turanci. So domin sauran bidiyo akan part of speech, ziyarci Mabam Academy English in Hausa a YouTube. Sannan kada ka manta Ka taimaka da subscribe idan har baka yi subscribing ba, domin hakan zai taimaka mana sosai. Sannan ku taimaka da liking. Na kula duk bidiyon da aka yi liking an fi nuna shi ga mutane kuma an fi kallonsa. Godiya gare ku.